To jama'a, assalamu alaikum. To jama'a, jiya kowa ya ji mu mun fito mun buge final da mu da ƙungiya ta wakilan Yahudawa wadda ake kira da suna ECOWAS. Daram sai muka ji su ma sun fito sun yi communique, sun ce wato ba za su taɓa yarda mu bar wannan ƙungiyar a yau ba, ba za su taɓa bari mu bar ta a gobe ba, saboda mun saba ma ayoyi wanda suke cikin ita ƙungiyar ta ECOWAS. Yanzu abin da suke so da mu, wato mu zo mu zamna da mu da su, wato a yi maslaha. Mi muke so mu haɗi, wato sai su duba su gani su kuma mi ya kamata su su yi, wato dan a samu a yi sulhu. Suka ce mun saba ma ayoyi na cikin ƙungiyar ECOWAS. Suka dinga karanto ayoyi nasu na iskanci na ƙarya wanda suke cikin constitution na cikin CEDEAO, cewa ga aya kaza, idan za ku barin ƙungiya ta ECOWAS za ku fitowa ku yi bayani kamar nan da shekara idan za ku barinta, to sai ku hito yanzu ku ce nan da shekara mai zowa za mu barin ƙungiyar ECOWAS. Sai suka karanto wannan doka, suka ce wannan doka haka take. Amma yanzu mu zo mu ce mun fita kai tsaye, suka ce mun saba ma ayoyi wato na cikin constitution, don haka wannan fitar ba mu isa mu fita ba. Wato ku saboda kuna kallon kanku wato masu ilimi, saboda kun rena kanku. Ban taba ganin mutanen da suka rena kansu ba kuma suka rena al'ummarsu, suka ɗauki mutane shara wato kamar wannan ƙungiyar ta CEDEAO ba. Ban taɓa ganin mutanen da suke nunawa ba a ƙiri-ƙiri, wato ba ɓoye-ɓoye, cewa Yahudawa suke ma aiki a aikace kamar wannan maciyatan. Wato ku yanzu dubara ku, idan mutum ya hito ya ce nan da shekara guda zan barin ƙungiyar ku, wato sai a yi shirin da duk ya kamata, wato don ku zo ku shirya ku kashe mutum. Dama abin da Yahudawa kenan suka ɗora ku akai. Tunda kun ce mutum ba zai fita ba, dole sai dai ya yi bayani kahin lokacin da shekara kenan, kahin lokacin, tunda ka ce za ka fita daga cikin ƙungiya, wato sai Yahudawa su shiryo tawagarsu, tunda daman ko ina suna da baz-baz. Wato shikenan sai a zo a samu wannan mutumin da ya faɗi wannan magana, wato sai a yi ƙasa-ƙasa, sai a kashe mutum. Ko wato shine ilimin ku, shine dabarar ku. To wallahi ku sani, kun ga wannan tafiye ta fi ƙarfin ku a yau, ta fi ƙarfin ku a gobe. Kuma da kuka zo ku karanto wannan ayoyin naku na fitsara, mu muna son ku zo ku karanto mamu daga cikin constitution ɗinku, ina ne inda aka ce idan aka saka ma ƙasa takunkumi a hana magani shiga, a hana abinci shiga? Ina ne aka ce a cikin wannan ayoyin takunkumi? Ina ne aka ce a cikin ayoyi naku na constitution idan aka sa ma ƙasa takunkumi a riƙe musu dukiya, a hana dukiyarsu walwala, a ƙi ba su, a riƙe musu? Ina ne aka ce a cikin constitution wato a dinga zowa ana ma mutane barazana cewa za a zo a hallaka su? Ku zo ku karanta mana ayoyin naku, a ina ne aka ce haka? Wato ku kuna da ayoyin karantawa, amma mu ba mu da na karantawa ko? To ku sani cewa wanga ayoyin naku da kuka kawo na rashin kunya kuka aji, yanda kuke da naku haka muke da naku. Kuma zancen ku ce wai kun yarda ko ba ku yarda ba, a wannan ku je ku nemi wa'anda kuka rena, ko su Yahudawan da suka rena ku, ko da suka sa ku aiki don ku zo a halaka al'umma tare da ku. To yanzu ba cikin ku muke ba, su ne za su aza muku wannan dokai. Amma wallahi mu yanzu ba wani ɗa wanda zai zo ya ce wai mu zai zo ya ɗora mamu wata doka a cikin ƙasar mu, wallahi babu shi. Maciyatan banza, maciyatan wahi. Ka diba ka ga yadda mutanen nan suke ƙara ma nuna ma duniya cewa wato maƙaryata ne su, wato a karan kawunansu. Yanzu kun zo kun ce a zo a zamna a yi maslaha, a yi sulhu, mu faɗi abin da muke so. Tare da wannan muka zo muka samu wasu mutane namu wanda kusan kullum ba su san kawunan su ma ba, balantana su san ƙasa, wai suka dinga fitowa je suna maganganu. Yanzu ya ne za a yi a ce idan aka ce an raba mu da CEDEAO ECOWAS, to ya ne za a yi da fasfunan mu? Ya wa'annan mutanen, ka rasa wa'annan mutanen, a'a, menene a cikin kwakwalwarsu? To yanzu ita CEDEAO da yake ta ji maci, da yake sun ga wato sun ga wutar kashin kansu, su da kansu suka fito suka ce ba za mu fita ba. Sun ce a zo a zamna a yi maslaha.
Ku kuma kun koma gehe 'yan halbattamati wanda ba ku taɓa sanin rayuwa ba, wanda kullum ku rayuwarku ba ta wuce ba kawai shikenan a ɗan ci abinci a baki, shikenan mun yarda a ba mu a wulaƙanta mu. Kuma ba ku ɗin ma da ake, wani baku ake yi? Kuma cikin ƙungiyar CEDEAO da kuka jima kuka yi shekara da shekaru a ciki, wani amfani ta hana, wani amfani ta haifa muku? Ta hana ku kishirwa? Ta hana ku yunwa? Ta hana an wasa kashe ku? Wani amfani ta hana muku? Kuma da muke cikin ƙungiyar CEDEAO, su waye muke makwabtaka da su, wanda muke yin alaƙa da su wato ta gaggauce? Daga ina ce? Daga Najeriya sai Benin. Kuma daman Najeriya mun jima, tun lokacin Buhari da ya jima ya rihe frontier, ya zamanta da mu da su ba wata walwala ake yi ba. Mutane ana muku magana inci na ƙasa, ku kuna magana wato kawunan ku. Irin ku ne aka zo aka samu a saman mulki, suka zo Yahudawa suka yi amfani da su, aka zo aka dinga gallaza mu al'umma. Kana ma mutane wato maslaha, kana musu magana maslaha ta al'umma ta ƙasa, ya za a cicciɓi ƙasa a je wani wuri. Yanda wa'annan 'yan ƙasashen CEDEAO suke da buƙatar mu, to haka zalika yanda kuke ganin cewa muna da buƙatar su, su ma suna da buƙatar mu. Ya aka yi su suka ce yanzu ba su yarda ba, ku kuma kuke cewa wai wannan a tashi a duba? Ba wani abin da za a tashi a duba a gani. Wannan ƙungiyar mun barta kenan da ƙarfin Allah.
La ilaha illallah, la famille, kutsum da kutsum shi bai karewa. Wai ba Niger da Mali da Burkina sun yi da kansu cikin CEDEAO ko ECOWAS ko? Eh, wai yanzu kuma haushin Niger na su Baba Tunu da shi da Macron. Wai su kama Niger hari. Ka kun ji siya. La ila, kamar da mu ɗaya na an kawara kitan CEDEAO, ai ba mu ɗaya na sai ne. Assalamu alaikum la famille. Wani abu rubutacce da yana kusa, ku ji kalaman Baba Tanja, margayi Baba Tanja, Allah ya ji kanshi. Eh, Allah ya sa can yayi musu nan. Duk waɗannan da sun ka rasu sun ka bar muna duniya, Allah ka sa mu can yayi musu nan, Allah ka ba su aljannatul firdaus, la famille, amin. Ku saurara ku jiya.
Haɗa kanmu, ƙoƙari abin nan ya tabbata. Shekara 30 a ciki yayi hanyar kwalta ɗaya, kilomita 1 ba mu yi ba. A kan dai wannan wato haɗa kan namu na Afirka ta Yamma, na tattalin arzikin Afirka ta Yamma, kilomita 1 na kwalta ba mu yi ba, kilomita 1 na lantarki ba mu yi ba. Wani irin tattalin arziki abin zaman mu kenan? Zaman ba zaman banza ba ne.
Hey, kun ji ko? Kamar tun dama Baba Tanja ya waɗi wannan CEDEAO, ECOWAS harkar banza, ko ina ba a ci gaba. Kuma wallahi da gaske ne, ko ina. C'est pour ça Baba Tani duka il a tout encadré, tout jonglé, tout nyangade, histoire a bloqué, ya taddo magana. Voilà. Su Bare Mai Nasara, marigayi, Allah ya ji kanshi. Duka sun yi maganganu irin wanga, su Sankara, Burkina Faso, Président Katsoyi na Mali, duk sun yi magana. C'est pas bon, yanzu ne évolution, mutane on s'est réveillé, on ne vit pas. Shine yanzu mazaje ne sun.